Hafsa Idris ta wulaƙanta 'yan Kannywood a gurin bikin 'yarta. Kotu ta kulle matasa biyar a gidan yarin Kano. Fitacciyar tsohuwar jaruma a masana'antar Kannywood, wato Hafsat Idris, wadda ake wa laƙabi da Hafsa Ɓarauniya, ta aikata wani abu a dangane da batun auren 'yarta mai suna Hanan da aka ɗaura a satin nan, wanda wasu 'yan Kannywood suke ganin cewa Hafsa Idris ɗin ta wulaƙanta su, ta raina musu hankali, ta mai da su banza a banza, iskar bazara. A satin nan dai tabbas an sha gagarumin biki na wannan aure da aka yi, wato na 'yar Hafsa Idris mai suna Hanan, wadda ake wa laƙabi da Ihsan, inda aka ɗaura mata aure tare da angonta abin ƙaunarta mai suna Umar. Wannan dai da kuke gani ango ne wato Umar, tare da amaryar tasa Hanan ko kuma Ihsan, 'yar gidan Hafsa Idris. An kuma ɗauki wannan ɗan gajeren bidiyon ne a lokacin shagulgulan bikin, wanda aka ɗauki tsawon kwanaki ana yi. Yau a yi wancan shagali, gobe a yi wancan shagali, jibi a yi sabo. Haka dai aka yi ta yi, an sha shagali iya shagali. Nan kuma a gurin bikin ne inda amarya Ihsan tare da mahaifiyar tata Hafsat Idris suke cashewa abinsu, yayin da fitaccen mawaƙin Hausa Hamisu Breaker ya dako dakakkiyar waƙa ta bikin, wanda waƙar Hamisu Breaker ita ta cinye duk waƙoƙin bikin da aka yi na auren 'yar Hafsat Idris, wanda a cikin waƙar ne Hamisu Breaker ya yi wa aminiyar Hafsat Idris wato Shafawali wani baiti na musamman, wanda duk inda ka ji an kunna waƙar bikin to daidai gurin Shafawali ake kunnawa. To ita dai wannan baiwar Allah aminiyar Hafsat Idris wato Shafawali, rahotanni sun nuna cewa duk da ba yarinya ba ce tana da shekaru, amma ba ta taɓa yin aure ba a rayuwarta. Wato dai har yanzu tana nan a matsayin budurwa wadda ba ta taɓa yin aure ba. Yayin da ita kuma Hafsat Idris kowa ya riga ya san cewa ita bazawara ce, wato wadda ta yi aure a baya yanzu kuma ba ta da miji. Sai dai duk da cewa Shafawali a matsayinta na wadda ba ta taɓa yin aure ba, amma ta ba wannan 'ya tasu wato Hanan ko kuma Ihsan shawara akan yadda za ta zauna da mijinta lami lafiya. Ga kuma wannan shawara daga bakin Shafawali kafin mu ɗora a labarin.
Saboda duk wanda nake so ni bai so na, sai ya cuce ni. Ban da sa'a a soyayya, saboda duk wanda nake so sai ya cuce ni. So shi yasa na barta ma, ba zan yi ba, kuma ba wanda ya isa ya questioning ina ce dan me. Saboda ni, saboda kowa yana so ya so mai son shi. To idan ka ga kai ba za ka samu wanda shi yake son ka kamar yadda kake son shi, so sai ka rabu da shi. Ita rayuwa haka take. So saɓani wannan normal ne a aure, normal ne. Amma in kuka samu misunderstanding, to ku tsaya ku sasanta kanku. Ba wai ki tashi wai ya miki abu ba ki tashi ki kirawo mama kin ji kin ji me ya mun karki wannan. Kai ma ba wai ka tashi ka kirawo wani ka ce ai yau Ihsan kaza ta yi. Idan ka fuskanci ta yi maka abin da ba na daidai ba ne, zaunar da ita. Abu kaza fa da kika yi mun ban ji daɗin shi ba. Abu kaza da kika yi mun ban ji daɗin shi ba. Idan ta yi kuskure, okay, to shikenan, insha Allah ba za a ƙara ba, kai haƙuri. Ita ma haka, in kai mata abu, abu kaza da kai ba daidai bane, bai yi mun ba, okay, to shikenan, insha Allah ba za a ƙara ba, za a kiyaye. Wallahi za ku zauna lafiya. Ihsan, mijinki mutum ne wanda yake mutum ne da yake sana'a wadda take ta mata. So wani abun sai kin yi haƙuri da shi, saboda za ki ji wannan ta kira shi, za ki ji yana magana da wannan, za ki ji yana magana da wannan. So in kika ji irin wasu abubuwan ko kika ga yana magana da mace, so kar ranki ya ɓace, saboda me? Ke kin san wa kika aura, kuma kin san wani irin so yake miki. So saboda haka duk wani abu da zai zo da shi wanda baki gane da shi ba, zannar da shi. Me yasa kai abu kaza? Me yasa kai abu kaza? Ko ɗazu kai abu kaza, me haka, me shi? Kai kuma sai kai mata bayani. Kin ji, kin ji, kin ji, kin ji dalilin da yasa na yi abu kaza, ai abu kaza ne ya faru. Wallahi azum ba ku taɓa samun matsala a zamantakewar ku na aure ba. Kowa ya yanzu in kuka tashi za ku iya haɗa kai da kai da matarka ku yi business, ku bunƙasa ta inda ba ku tunani.
Saboda yanzu ita ƙawarka ce, 'yar uwarka ce, kun riga kun zama ɗaya.
Ni irin ma a ce irin zagi wa yaro ko ka doke shi na yaro, wallahi ban taɓa dokanta ba. Wallahi.
Aiwa ta Allah.
Wallahi. So na mara lafiya, kuma na san albarka da nake shi ita ce ta ya sa ta ga ta bita ta gani a duniya.
Wannan haka yake. Allah ya sa a dace. Allah ya sa a dace dan girman Allah. Allah ya sa ki shiga a sa'a. Allah ya sa ki shiga a sa'a. Amin. Amin. Amin dan girman Allah. Amin dan girman Allah.
Ta haƙuri.
Kowa haƙuri yake. Kowa haƙuri yake. Kowa haƙuri yake.
Za ki je inda ba kya tunani da haƙuri bi izinin lahi.
Da ikon Allah. Yadda ba ta yi wata kullum haka ma insha Allah. Insha Allah. Ai shaida ka ji kin ce an ce shaidar duniya ita ce take kiyama. Uwa ka riga ta maka shaida, ai kuma magana ta ƙare.
Komai gaskiya ne.
Yawwa.
To duk wannan dai da kuka gani da Shafa Wali ta ba wa ango da amarya shawara, da kuma gurin da Idris ta rungume 'yar tata wato Hanan suna ta kuka na shakuwa, tana kuma yi mata magana irin ta bankwana. Duka an yi ne a lokacin da aka kai amarya ɗakin mijinta wato ɗakin Umar. To amma dai an samu wasu daga cikin 'yan Kannywood da suke ta yin ƙorafi akan wannan aure, cewa an wulaƙanta su, an rena musu hankali, an mayar da su ba kowa ba.
Hafsa Idris, Allah ya sanya alkhairi. Ubangiji Allah ya bada zaman lafiya. Wannan biki da aka yi na wannan ya tamu ne muke fatan alkhairi a ƙarshe. Korafi dai guda ɗaya shine wanda duk wani ɗan fim dai ina ganin an wulaƙanta mu a bikinki. Gaskiya an wulaƙanta yan Kannywood a bikinki, kuma ke kin sani, ni na sani, kowa ma ya sani. In ban da arzikin Shafa Wali ma a wurin nan da FMK, wani wallahi ban ga wani burgewar da aka yi wanda ya fi taron da muka yi na yan fim ba. Ki dubi taron da muka yi na Sarki MD Ali Nuhu, wanda muka yi na karama shi a Kannywood family ɗin da baki gayyace in Kannywood family ɗin ba. Taron wallahi ya fi wannan bikin kyau. Idan kika kalli taron da muka yi na karrama tsofin jarumai legend Kannywood family, wallahi ya fi bikin naki kyau. Kai bikin na Gwale ma da na gayyaci manyan celebrity a bikin na Gwale ɗin da muka tara jarumai a bikin na Gwale, wallahi ya fi bikin naki kyau. Bikin ki ya kyau saboda ni kawai Shafawalin ce ma ta burge ni a bikin naki, dan duk bidiyon da na kalla a na scrolling aka jefa masa Shafawali, iya ita nake kalla kawai jefar da abin. Waƙar ce kawai ta burge ni da kuma Shafawalin ta je gurin bikin da FMK makociyata, kawai su suka burge ni a bikin kawai. Sai kuma Alanu da ya zo ya haska miki bikin. Amma na kin gayyaci manyan yan fim din namu, shi kansa ya labai sai ya fi jin daɗin bikin naki ma. Ya zauna ya ga shi, ga Abba El Mustafa, ga sauran jaruman nan, ga su Zango, ga su wani wane ne da sauran matan mu celebrities din mu masu ajin nan, ga su nan. Ni da na je, ka'idar mu yan fim, idan za a yi taron biki ana to kati a ba mutum da a ce je ya raba yan wannan group din su zo su zauna a ka'ida kenan. Kuma ni ba wa mai jidda bace dan mazari ta kira ni, dan uwanki shi ya kira ni gidanki ya ce in zo in karɓi katin ba matsala. Na zo aka yi min wulakanci, kuma na gode, mun gode, ko in ce a ƙarƙashin ƙungiyar Kannywood family mun gode. Tunda daman duk bikin da ake na yan fim ni ake jagoranta a ce in je in karɓo kati nasu na yan group tukunna. In sun zo bakin gate in je in mika kowane jarumi, kowane jaruma da karɓa ta wuce. Duk wanda yake fim ya san daman wannan tsarin, shi nan ne nake karɓar kati raba yan fim. Sai na tambaya, sai dan wanke ce zai ajiye min kati na wani kaina, sannan kuma in je in miki magana zaki ban katin wannan. Aka ce a'a, je. Suka ce duk ba za su zo ba sai dai in an karɓo katin sun tabbatar an ba su kati sannan za su zo baki ɗayan su. Ƙarshe na zo kika ce babu katin nan, sai dai su bi zugar Shafa Wali su shigo. Na ga ya za a yi a ce celebrity irin waɗannan celebrity manya hamshakai, wasu sun tuwo a jirgi, wasu sun tuwo a mota zuwa bikinki, sannan a ce a hana su kati sai dai su shigo a zogar Shafa Wali. Wannan adalci ne wannan a rayuwa? Kannywood family ai mun gayyace ki kuma kin zo mana, kuma kin ga taron namu na Kannywood family din a ciki. Kuma a Kannywood kaf ba a yi masu ajin matan nan guda biyu ba in kin cire Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi, turanci da Hajiya Hindatu Bashir. Kowa ya san cewa wannan matar talent ce, talent ce, kuma tana da aji, tana da manyan matan ita ma da mazan masu mukami masu daraja a Najeriya. Wasila Ismail ita ma ƙarshe ce, talent ce ta iya. Wanda suke wanda nake ni ina cikin PRO na cikin wannan tafiyar tamu ta Kannywood family, tsofin jarumai. Amma a ce ai bikin nan wai a ci har wata majiya mai tushe cewa ba za a gayyaci an Kannywood family ba saboda kaso su bata miki biki. Wannan daidai ne wannan? Ai fim din ne haska ki daraja da kika samu wannan manyan hamshakan matan yan gayu. Da ba ki fim ba ki same su ba wallahi. Arzikin fim din ne wallahi kawai. Arzikin fim din ne, kuma waƙa ce ta ja hankalin mu, kowa yake son izo gurin bikin nan. Shafa Wali Shafa. Mana ita zamu zo ne? Abu nawa aka yi wa mu je wancan bikin? Ai mu je wancan bikin ai.
In gani kuna ganin tamu ce, fim ɗin kuma shine ginshikin kowa a ciki, amma sai na ganin waƙar shi ya girma mu'amala da yan fim ɗin, ko yana ganin shi ya samu ajin da zai ajin nan. Duk fa celebrity ɗin nan fa yana da fans ɗinsa fa da masoyansa fa, masu kuɗin da yan gayen duk muna da su. Ba wanda yanzu a wannan platform ɗin da nake, Instagram da sauran TikTok ɗin nan, ina da 'ya'yan ministoci, ina da 'ya'yan gwamnoni na jihar Kano da Najeriya, sauran na ƙasa, na ce jihar Kano. Wallahi ba manyan mutane daban da su, alƙalai da lauyoyi da 'yan sanda da kowa da kowa a cikin sama nake rayuwa ta. Ai fim shine ginshikin mu, shine rayuwar mu, kuma dan fim wani second family ne a rayuwar mu. Hafsa, a ƙarshe ina miki fatan alkhairi, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ya bada zaman lafiya. Sannan ko babu ruwan Mai Jidda a cikin wannan bidiyo ma, dan ni ko ta kallanta ban ƙara kallanta ba tun daga ranar ma ni.
To kasancewar tsohuwar jarumar Kannywood Wasila ita ma ɗaya ce daga cikin 'yan wannan ƙungiya ta tsofaffin jarumai a masana'antar Kannywood, ta yi martani akan wannan magana ta wannan bawan Allah, wato Yakubu Producer. Ga kuma abin da Wasila ta ce a wannan wulaƙanta sun da suka ce an yi a bikin 'yar Hafsat Idris.
Able PR Kannywood family. Aikinka na kyau. Na ga bayanin da ka yi a social media, a TikTok da su Facebook. To, ai wannan ba wani abu ba ne don ba a gayyace mu ba. Dan uwa, ai ba wai sai ka ma nuna ma jin haushinka ko wani abu. Wallahi ni duk ban ma san cewa an ce ba za a gayyaci Kannywood family ba. It doesn't matter ai. With the invite or without the invite, ai ni ban ma da lokaci wallahi. I can't even go to Kano ma a cikin wannan ɗan daƙiƙar because I have another wedding in Kano da aka gayyace ni, and I cannot go to Kano, come back to Kaduna and then go back to Kano again. It's going to be stressful for me wallahi. Besides, barin gaya maka ma, kan ɓoɓɓoye maka wani abu ma, wallahi ba na nan ne. Kaga ba faɗa nake ba, ni in zan yi tafiya ba na gaya ma mutane zan yi tafiya ko na yi tafiya, ko in je in yi hoto in zo na posting cewa na yi tafiya. Ba na haka wallahi. Tsakanina da kai nake gaya maka, ni ban ma nan fa wallahi, ba na Naija, na bar ƙasan, wallahi ba na nan. So kaga magana ma wai in wannan in je biki ma duk bai taso ba. Hopefully they will be back very soon, inshallah rabbi. I'm hoping to get to reach to that wedding day, inshallah, that I was being invited in Kano. So I'm trying all my possible best to be back as soon as possible. So in dai na dawo kam, I will go. Shine kawai magana. So da Allah, just mellow down, keep it low, just forget about wai an gayyaci Kannywood family ba a gayyaci Kannywood family ba. Kannywood family mun yi biki kala biyu masu kyau, and people don't even know what we went through. They don't even know how we did it. They didn't even know anything about it. So kawai dai an ga dai abu went on successfully, smooth, nice and fine da dai sauransu. To alhamdulillah, wannan ma abu ma is enough for us. But mu mun san ai mun ci kwakwan mu sosai da sauransu, kuma mun yi abu mai kyau. So ba matsala, ba matsala. Allah ya sa mu dace. Dan uwa, sai na shigo insha Allah.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, kotun majistiri mai lamba 33 da ke zamanta a unguwar Ƙoƙi a cikin jihar Kano, a ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Ibrahim Umar, ta tasa ƙeyar wasu matasa su biyar zuwa gidan gyaran hali, wato kurkuku, a dalilin kama su da laifin haɗa baki da sata da kuma firgita mutane. Tun da farko dai, a ƙunshin zargin ko kuma tuhumar da ake waɗannan matasa su biyar, ana zargin su ne da satar wata sarƙar gwal, wato sarƙar zinari, wadda kuɗinta ya kai naira miliyan 10, inda ake zargin sun siyar da wannan sarƙa ga wani mutum mai suna Kabiru a kan kuɗi naira miliyan 1. Wato dai sun saci sarƙa ta naira miliyan 10 sun kuma siyar da ita naira miliyan 1. A zaman kotun da aka yi na ranar Laraba, an karanto waɗannan matasa abin da ake tuhumarsu da aikatawa, wato abin da ake zargin su na satar sarƙar zinare, wanda a nan take suka yi tsalle suka dire, suka musanta zargin. Wato dai suka ce su dai kwata-kwata ba su san wannan laifi ba, ba su kuma aikata ba. To kasancewar a jiya Laraba aka yi wannan zaman kotun, don haka kotu ta ba da kwana ɗaya tal, wato yau Alhamis kenan, domin a koma kotun a ci gaba da sauraron shari'ar. Wala Allah a yau a yanke hukuncin, wataƙila kuma kotun ta sake ɗaga shari'ar Zuwa wata ranar ta daban.